Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance ta kawo ƙarshen haɗin gwiwarta da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, sakamakon wasu dalilai da ita wannan exchange ɗin ta Binance ta bayyana cewa ita wannan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ba ta cika alhakin yarjejeniyar da suka yi na haɗin gwiwa, wadda sakamakon haka Binance ɗin kusan suka fusata, suka kawo ƙarshen ma wato suka ma yanke alaƙan haɗin gwiwan da su da wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato Ripple sun yi investing a wato kamfanin nan a cikin wato kamfanin artificial intelligence da kuma kamfanin Metaverse, wadda hakan ya saka kusan farashin coins ɗin na Ripple ya ɗan motsa sakamakon fitowar labarin, inda har ya tashi da kusan 10%, wadda dai Ripple yana ta samun nasarori, wadda ga nan inda suka bayyana a shafinsu na Twitter, muka leƙa muka gani cewa eh, wannan maganar da gaske ce. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta ƙasar Ingila mai suna wato Financial Conduct Authority ta fito ta yi alkawarin cewa za ta yi regulation na harkar cryptocurrency ba tare da son kai ba, wato za ta yi regulation tsakani da Allah. Wannan ta ɗau alkawari cewa za ta yi regulation ɗin tsakani da Allah ba tare da ta sa kai ba, ta sa son kai a cikin al'amarin ba, wadda wannan yake nuna cewa kusan regulation na Ingila zai zama kusan ba ɗaya da na Amerika ba, sakamakon kusan Amerika wani lokacin sukan sa son zuciya a cikin regulation nasu, wadda ita kuma wannan wato hukumar ta ƙara alkawarin cewa wato ba ta yi alkawarin cewa wato yanayin girman kamfani ko irin jarinsa hakan ba zai sa ya zamanto wato guarantee ne, dalili na guarantee cewa za a yi approve a ba wa kamfani license na gudanar da al'amuransa a faɗin ƙasar ba. Wadda wannan haka ake so kusan a yi regulation ɗin ya zama ba cuta ba cutarwa, wadda hakan zai ƙara kusan idan an tsaftace harkan, hakan zai ƙara jawo investors cikin harkar, wadda kusan Ingila kusan sun samu application na neman license na wato gudanar da al'amuran cryptocurrency a ƙasar da dama, wadda wannan babban nasara ne ake ta samu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato Pavel Durov, wato CEO nan na Telegram, ya fito ya bayyana cewa ya bayyana wani personal investment nasa cewa ya yi investing a cikin Bitcoins da kuma Toncoin, wadda wannan kusan shi ma babban nasara ne, wadda kusan Telegram yana daga cikin wato irin wato kamfani da suke ƙoƙari na bunƙasa al'amuransu kullum yau da gobe, wadda fitowar wannan labarin zai ƙara zama kusan nasara ne ga kasuwar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan burning ɗin da Binance take yi na BNB na kowane kwata-kwata da ake burning, wannan karar ma an yi burning na wannan kwatan, inda kusan wannan shine burning na 24 daga zagayen kwata-kwata da ake yi, wadda yanzu an yi burning na wato kwata na 24 kenan, wadda kusan darajar abin da aka yi burning ya kai dala miliyan 46.61, wadda wannan ƙoƙari ne na bunƙasa shi coins ɗin na BNB, wadda amma kusan wannan burning na wannan kwatan bai saka coins ɗin ya motsa ba tun faɗuwar da ya yi sakamakon ƙaran nan da aka yi, wadda hakan kusan coins ɗin babu wani alamu na cewa an yi burning ɗin irin ya ɗan motsa ko da irin 3% 4% ɗin nan. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafan mai suna AC Milan ta ƙasar Italiya Wato ita kan bata biye irin wato abin da wato ƙwallon ƙafa ta Argentina ta yi ba, inda ita ta ƙara faɗaɗa ma wato alaƙanta da ƙara ƙulla alaƙanta na yarjejeniya ko kuma na wato partnership da ita da wannan exchange ɗin ta BitMEX, wadda wannan alƙawarin nasu ko kuma wannan partnership nasu ya fara kusan tun 2021, wadda yanzu kuma suka yarjejeniyar cewa za su ci gaba da alaƙar, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato, wato wannan labari ne na burning ɗin nan na da aka yi, wadda gashi nan inda CZ ya bayyana a Twitter handle nasa cewa an yi burning ɗin successfully yadda kusan yanayin public algorithm ya nuna. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Nasdaq wato sun dakatar da shirin shirye-shiryensu da na launching na wato cryptocurrency custody services sakamakon yanayin kasuwar, wadda kusan yanayin kasuwar nan wasu wato developers da dama sun dakata kusan da yin listing, wasu da dama sun dakata da yin listing na coins ma, barantana kuma al'amura wadda kusan yanayin kasuwa a ɗan yanayin nan da ake ciki, kusan kasuwar babu wato irin certainty a cikinta, wadda sakamakon haka akwai developers da dama sun yi project nasu birjik yana ajiye, sun haƙura da listing sakamakon yanayin kasuwar ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato co-founder na wannan kamfanin na Animoca ya fito ya bayyana cewa yanayin yadda wato ƙasar Hong Kong take rungumar harkar cryptocurrency da Web3 yana nuna cewa wato akwai wani babban motsi ta ɓangaren ƙasar China, sakamakon yanayin wato yana ganin cewa babu yadda za a yi kusan ƙasar Hong Kong ta rungumi harkar cryptocurrency ta shiga ba tare da amincewar ƙasar China ba, wadda wannan magana ne nasa, wadda kuma wannan akwai maganan hakan sosai sosai, wadda kusan ƙasar China kusan dole ne kusan ƙasar Hong Kong in za ta amince da harkar cryptocurrency kusan sai da amincewar ta, wadda wannan babban nasara ne. Hakan yake nuna cewa kusan ƙasar China ita ma dai tana gab da karɓan harkar crypto, wato ta ƙara amincewa da harkar cryptocurrency sosai sosai, wadda a baya kusan ita ce ƙasa ta farko farko wadda daga baya kuma ta zo ta hana ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa halving na Litecoin saura kwanaki 3, wadda amma kuma yanayin farashin coins ɗin baya nuna wato yanayi na farin ciki na irin ya motsa ya ba da riba, wadda kusan wato me ke faruwa ne, kusan wato analyst suke tattaunawa akan me ke faruwa ne, wato gashi nan kamar ana dubawa me yake faruwa da coins ɗin, kusan baya nuna wani alamu na motsawan farashi. Sai kuma nan inda wato Michael Bull Crypto suka ya bayyana a wato Twitter handle nasu cewa wato sakamakon gabatowar halving ɗin nan, whale sun kwakwashi wato coins ɗin wadda ya kai ƙwaya 590,000 a awa 48 da ya wuce, wadda darajar shi ta kai dala miliyan 59 sakamakon gabatowar halving ɗin, wadda amma kuma yanayin coins ɗin kusan bai motsa ba tunda ya kai kusan wato dala 100 ɗin nan sakamakon nasarar Ripple ɗin nan da ya samu. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙasar Amerika, ɗan gidan wato Robert Kennedy, ya yi alkawarin cewa idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, zai tallafawa dala wajen farfaɗo da darajar dala da bitcoins, wadda kusan kuma ya ƙara da cewa ya yi alkawarin zai zabge wannan wato haraji da aka saka a kan wato ribar bitcoins, wadda wannan duka ya bayyana ne wajen wato dai duka ya bayyana ne wannan a matsayin alkawarinsa idan har ya zama shugaban ƙasa, wadda kusan wannan yana nuna cewa ya amince da harkar cryptocurrency sosai sosai, wadda nasararsa a wannan mulkin na a wannan zaɓen na ƙasar Amerika zai iya zama kusan a yanayin yadda yake nuna.
Zai iya zama nasara ga kasuwar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wani analyst yana ganin cewa akwai yiwuwar Ripple ya ba da riba da percentage 577 a kwana 7, wanda ya ce dai a zuba ido zai iya taɓa 6.557 dala, wadda dai muna jira mu gani tunda dai hasashe yake yi, ba wai guarantee ba ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani dormant wallet na Shiba Inu tun 2021 ya yi burning na Shiba wadda ya kai miliyan 77, wadda yanzu kusan a last 24 hours aka yi burning na Shiba wadda ya kai miliyan 109, wadda lalle ana ƙoƙari wajen babbake shi wannan coins na Shiba Inu. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato wani dormant Ethereum whale kusan wadda ya mallaki Ethereum tun wato ana ICO, initial coin offering na wato Ethereum, ya mallaki wannan coins wadda kusan yanzu ya kai tsawon shekara 8, ya yi moving na ƙwaya 61,216 zuwa wannan exchange ɗin ta Kraken, wadda ba a san dalilin wannan wato transfer da ya yi na wannan coins ɗin ba. Sai kuma nan kuma ba a san waye mamallakin shi a account a shi wannan wallet ɗin ba. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa a cewar wannan hamshakin analyst ɗin nan mai suna Ali Martinez, wadda kusan wannan ya yi fice wajen hasashe a cikin kasuwar, ya bayyana cewa yanayin alamun da Bitcoin suke nunawa akwai yiwuwar nan ba da jimawa ba ya taɓa dala 31,300, wato akwai yiwuwar ma ya kere dala dubu ɗaya da tala wato dala 31,300. Sai kuma nan inda Yuri ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda shi ya bayyana cewa a Twitter handle nashi, inda ya bayyana ga nan yanayin wato chart da ya nuna na 12 hours na Bitcoin, wadda a nan ne ya gano cewa akwai signal na cewa Bitcoin ɗin zai motsa nan ba da jimawa ba. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.